Ta fuskanci da gaske yake sai ta koma girki da zarar ta yi 40, sai ta sake ƙara ƙaimi wajen gyaran kanta cikin hikima da sirri, yadda babu wacce za ta gane cikin abokan zamanta. Dama tun da ta haihun ba haka nan ta zauna ba, ba ta wasa da ruwan zafi da furut, madarar ruwa, kunun aya, kwaɗon zogale mai ƙwai, kwakwa da dabino, haka nan turarukan tsugunno bayan jini ya ɗauke, da su kanumfari da sauransu. Saura sati ta amshi girki sauran gyararrakinta ya soma bayyana, duk da ba ta yi gaban idonsu saboda gujewa motsuwar kishinsu da kuma iya taku. Amma duk da haka sai da Rufaida ta sanya idanu ta gane komai, saboda haɗin ƙwai da madara da wata dirka da ruwan ɗumi da Maman Amir ɗin ke wa jikinta, ya sanya fatar ta ruwan cakulet ta ƙara sheƙi da sulɓi. Take hankalin Rufaidan ya tashi matuƙa, lokacin da take ta tunanin zuwan shi ga shi zai iso. Nan ta shiga ita ma haɗe-haɗen magungunan mata da duk kuɗin da ta tara, wanda ta yi niyyar zuwa gidan Mardiyya ta kai ta wajen malaminta, sai ta ga bari ta soma kashe wannan wutar gaban nata, kafin ta ga kamun ludayin lamarin. Maman Amir ɗin ta lura da duk abin da take, amma sai ta yi murmushi kawai ta yi kamar ba ta gani ɗin ba. Saboda abin nata babu wani sirri ko kamun kai a ciki. Duk masu tallar magungunan mata turo mata su ake daga sabbin ƙawayen maƙwabtan da ta yi, da sun yi sallama dama za su ce wajen Rufaida aka turo su. Haka za ta danƙara ba ruwanta da duba komai nashi, herbal ne ko na Bature ne, ya dace ta yi amfani da shi ko bai dace ba. In dai wata ta ba ta labarin ta taɓa amfani da shi ya mata aiki shi kenan an zo wajen ita a wajenta. Haka ranar girkinta za ta yi ta zub da kwalaye babu kyan gani. Sai dai Maman Amir ta yi ta biyan almajirai suna zub da sharar gidan a-kai-a-kai, saboda gudun idanun yaransu kada su ga wani hoton banzan da bai dace ba jikin kwalin. Ran da za ta kai Abba jaririn allurar shi ta 40 ta biya gidan yayanta, matar shi na buɗe gumaman kayan bacci masu kyau, ta kuwa taki sa'a ta zaɓar mata azababbu, wasu ma sababbi ne fil. Ta amsa ta sake zaɓar wasu kana ta wuce gida. Kafin ranar da za ta amshi girki sai da ta tabbatar ta tsara komai nata. Hatta kayan sawar Abba da za su dinga tafiya turaka da su ta zaɓe su ta kammale su. Yaranta kuma ta gama tsara musu yadda za su yi wa kansu wasu abubuwan. Haka nan ta fannin girki haɗin spices da Maggi ta yo kala-kala. Ta sassauya wasu coolers nata da sauransu. Hatta Maman Ummi wannan karon ta ankara ta fuskanci wani abu. Duk da tana ƙoƙarin gyarawa da kwaikwayo amma sai da ta ɗan ji kishi. Don ba ta taɓa tunanin ta yi haka ba ita bayan ta haihu za ta koma turaka. Amma sai ta danne ita ma ta ɗauki ɗamarar sake gyarawa. Ana ya gobe za ta koma turakar ta je aka yarfa mata ƙananun kitso da jan lalle, wanda wuni suka yi sun ranar a waje. Don haka a gajiye ta dawo ranar. Maman Ummi ta ɗauki Abba tana masa rawa. Yau kun sha wunin waje Abba. Irin wannan shiri Abba da kuke sai mu ja baya ko? Murmushi kawai Maman Amir ɗin ta yi ta bar mata Abban a hannunta ta wuce ɗaki. Ta sani kishi ne wanda yana nan cikin zuciyar kowacce mace, kuma yana iya motsa miki a duk sanda ya so. So dole ta yi mata uzuri. Don Maman Ummi na iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta caccanza abubuwa marasa kyau zuwa masu kyau, shi ya sa ma ba ta damu ba. Abban yana hannunta har ta yi wanka ta sauya kaya, sai ta ɗauki wani yankan salatif da ta siyo musu a gidan da ta gani ya mata kyau. Ko za ku saka ke da Ummi na? A can gidan na gani ya min kyau. Ta faɗa tana amsar Abban gami da miƙa mata salatif ɗin. Fuskar ta a sake ta amsa kai amma kuwa ya yi kyau. To mu ma ma ɗan sabunta, an gode. Murmushi ta tana riƙe da hannun Ummi da ta sake wayo sosai, tana gudunta ko'ina suka fice zuwa ɗakinta. Tun a safiyar ranar gidan ya samu gagarumin sauyi. Shi kansa da a ce yana magana to zai tabbatar da cewa lallai yau akwai sauyin da ke shirin faruwa. Don tun da ta idar da sallar asuba ba ta zauna ba ta soma ƙyalƙyala waje-waje na gidan, wanda ta jima tana jin haushinsa saboda yadda aka yi sakaci ya lalace. Girkin Rufaida ne ranar, kuma ranar zai fita daga ɗakinta ya dawo ɗakin Maman Amir ɗin. Don haka hatta shirin makaranta na yara ita ta yi musu ba ta tsaya jiran tashin Rufaida ba, wanda dama yawanci yaran duk ranar girkin nata sai sun makara a makaranta. Ko da ba su makara ɗin ba, ba sa samun wani kulawa yacce ya kamata. Haka suke haƙuri. 7:30 yaran sun gama shirinsu tsaf. Daidai lokacin da mai adaidaitan da ke kai su ya iso. Hanifa ta dubi maman nasu. Umma, Abba bai tashi ba ya ba mu kuɗin birek na je na taso shi.
Sam ko kaɗan ba al'adarta ba ce, hasali ma ba ta yadda ko barin yaranta na shiga ɗakinsa ko ɗakin ɗaya daga cikin matan shi idan a can ya kwana, da niyyar tashinsa ko zuwa karɓo wani abun. Hana su take har sai sanda ya fito. Idan kuma ita tana da shi ta sallame su kawai. Wannan karon ma hakan ce ta faru. A'a haba Hanifa, lunch box ɗinku duka da abinci, har lemu fa na saka muku, me kuma za ku yi da kuɗi? Langaɓa kai ta yi, Umma don Allah ko biyar ce. Uwar wayo, a baki take so ta saka fa Umma. Cewar Ahmad yana duban ta, harara ta galla masa. Ina ruwanka, ta faɗa tana tura baki. Shi kenan ya isa Amir. Ta ƙwala mishi kira daga ɗakinsu sai ga shi ya iso. Ina kuɗin da na baka ajiya shekaran jiya? Haka take musu lokaci zuwa lokaci takan ɗauki kuɗi da zummar bata san ma nawa ba ne ta ba su ajiya don gwada amanar yaran nata. Bata taɓa kuma ganin ba daidai ba. Suna can ƙasan kayana. Ɗebo min, ya amsa mata yana komawa ɗakin nasu. Ba jimawa ya fito mata da su ya miƙa mata. Ta sa hannu tana amsa gami da cewa nawa ne kuɗin? 455. Haka kuɗin suke cas ta sani. Tana sane ta sake tambayar shi. Sai ta warware ta bai wa manyan ₦10, ƙananun biyar-biyar dukansu. Sai Usman da ba a sa shi makaranta ba da ke tsaye yana zaro ido suna masa gwalon shi ba ɗan makaranta ba ne ai. Zai sanya kuka shi ma ta ba shi biyar ɗin. Sai ya shiga murna. Sai da ta tabbatar sun shiga adaidaitan sannan ta dawo tsakar gidan. Daidai lokacin da Maman Ummi ke sanya silifa ɗinta da ke ƙofar ɗaki. Ta kalli tsakar gidan tana kama baki. Tabɗi, sannu da aiki maman yara. Yanzu duka yaushe kika yi wannan aiki ina can ina barci? 'Yar ƙaramar dariya Maman Amir ta yi sannan ta ce, ai gwara ku huta kun sha aiki da yawa, wata kusan 4 ko 5 ai ba wasa ba. Gaskiya kin aikatu, sannu. Ta sake faɗa tana duban yadda marbles ɗin gidan ya yi wani haske na daban. Gaisawa suka yi sannan kowacce ta wuce inda za ta. Maman Amir ɗakinta ta koma don ta gama duk abin da za ta yi a tsakar gidan. Ta sake kintsa shi, duk da Amir da Ahmad kan su wuce makaranta, bayan sallar asuba suke share mata shi tas. Sun kuma iya saboda ta hore su ba ta ƙyale su ba wai don suna maza. Idan suka mata shara sai a yi ta mamaki. Za ki tsammaci mace ce ta yi. A sannan Abba yana bacci saboda haka bayan ta gama ta sirka ragowar ruwan zafin da ta yi wa 'yan makaranta wanka, ta sanya a banɗakin falonta ta shiga ta yi. Tsaf ta shirya bayan ta fito cikin atamfa riga da zani. Ta bulala jikinta da ƙamshin turarukanta da ta yi wa tanadi saboda wannan lokacin. Ko da ba ta jego ba ta wasa da turare bare tana yi. Ƙaryarka ka ɗauki yaronta ka ji yana ƙarni, tsami ko hamami. Iyakar sanin da za ka yi mata ganin akwai wutar NEPA sai ta jona abin turarenta ta cika shi da turaren wutarta, ta dawo falo ta zauna. Ta haɗa tea mai kauri ta soma sha kafin Abba ya tashi ya tsotse ta, don ba ta dafa abin kari na gidan ba iya na 'yan makaranta ta yi tunda ba girkinta ba ne. Cikin ƙaramin lokaci saƙon ƙamshinta ya gauraye ilahirin gidan har da maƙota. Ya haɗu da ragowar sanyin safiya ya ba da wani yanayi mai daɗi. Haka ƙamshin ya ci gaba da kutse har cikin hancin Baban Amir da ke kwance yana barci. Sai ya soma buɗe idanuwansa a hankali yana tuna inda ya san wannan ƙamshin. Sassanyen murmushi ya saki yana jin wani maɗaukakin farin ciki yana ratsa zuciyarsa da ya tuna yau kwanan Halimatu Sa'adiya ne. Sai ya tashi ya zauna sosai saman gadon. Ya waiwaya gefensa sai ya ga Rufaida na shaƙar barci abinta. Da sauri ya kalli agogo, 9 saura. Yara fa, waye ya shirya su zuwa makaranta? Ya yi wa kansa tambayar. Cikin hanzari ya soma tashinta. Sai da ta gama miƙa sannan ta miƙe ta zauna cikin ranta tana mita. Tana kishinsa, amma wani lokaci takan gwammace ba kwananta ba ne, saboda ta fi yin baccinta ta more yacce ranta yake so. Tsaki ta ja ciki-ciki bayan ta sauke hamma sannan ta ce, lafiya? Agogo ya nuna mata yana shirin sauka daga gadon. Yau ba makaranta, yara ba abin da aka dafa musu bare a shirya su. Yi maza ki tashi don Allah. Ya faɗa a gurguje yana ɗage labulen bedroom ɗin ya fice daga ɗakin. Wata muguwar harara ta bi bayan shi da shi sannan ta ja matsiyacin tsaki. Cikin ƙunƙuni ta soma saukowa tana maganganu ita kaɗai. Wai yara. Ina ruwana da su? Kada Allah ya sa su yi karatun ma. Auren mai iyali, auren jaraba, auren masifa. Baya ta taka kullum su ne a ransa. Kafin ya ambace ka ma ya ambace su. Ba ka haifa ba amma ka ƙare a bauta.
Ta ɗura ashariya sannan ta ja zaninta ta yi ɗaurin ƙirji kafin ta fito falonta. Da mamaki yake duban tsakar gidan yadda yake fes-fes kamar wani lokaci can baya. Sai ya kau da wannan ya nufi ɗakin Maman Amir don ya ji bai ji ma motsin yaran ba. Sallamar shi da lumshe idanuwansa duka lokaci guda ya yi su, sabida ƙamshin da ya mamaye hancinsa wanda ya yi kewarsa fiye da tunani. Sanda take amsa masa sallamar, samun kansa ya yi da zuba mata idanu. Wani irin kyau ta yi masa gami da ɗaukar hankalinsa ba kaɗan ba, ga ƙamshinta da ya cika mishi hanci. Ita ɗin ma ta lura da hakan, saboda haka ta saki murmushi. Ta san cewa tun rana tana ɗana tarkonta, lallai yau zai wuni ne da tunaninta, haka nan ɗokinsa zai sake ninkuwa. Amsa gaisuwar da take mishi ya yi, ina yara? Ɗan juya idanuwanta ta yi, yara kuma ai sun tsufa a makaranta. Ajiyar zuciya ya sauke. Ina ta ina na ruɗe na ga lokaci ya wuce na zaci ba su tafi ba. Haba kai kuwa Abban Amir, kawai sai mu zauna jira bayan za mu iya sallamar su. Murmushi ya saki, haka ne. Amma wannan aikin na san na Halimatu Sa'adiya ne, ya faɗa yana mata wani irin kallo. Sai ta saki murmushi kawai ta ɗan sadda kai alamun kunya, wanda hakan ya ƙayatar da shi sosai. Ta ɓangaren Rufaida kuwa tun da ta fito ta saki baki galala tana duban yadda gidan ya canza gaba ɗaya, kamar ba shi ba. Gabanta ya yi mummunar faɗuwa da ta tuna cewa yau baƙar rana ce a wajenta, wato ranar da Maman Amir ɗin za ta amshi girki. Tana nan tsaye tana jimami har Maman Ummi da tun sassafe ta saka lalle da salatif ɗin da Maman Amir ta bata ta fito cirewa, saboda ya yi awannin da ya kamata ya yi. Ba ta kalli Rufaidan ba ta wuce bakin famfon ta wanke abinta, duk a kan idon Rufaidan. Cabɗijan! Wai suna nufin kai za su haɗe min, ita ta je an mata lalle ita ma ta saka, kan uban nan kai yasa. Sanda Maman Ummi ta zo gifta ta sai ta hau yada waƙar habaici, duk da ba daidai take waƙar ba. Kayan aro abin banza ne, dole wataran ka dawo naka. Ita dariya ma ta baiwa Maman Ummin. Ba ta ishe ta kallo ba ta wuce ɗakinta ta turo ƙofarta ta bar ta a nan tsaye, don a yanzu ta girmi wannan abin. Ba ta sake ganin wautarta ma sai da ta ga yacce Maman Amir ɗin ke komai cikin aji da hankali. Abin sai ya tsaya wa Rufaidan a ranta. Ita ɗaya a tsakar gida ta kasa wucewa kicin ɗin ma bare ta ɗora abin da za ta ɗora. Tana shirin shigewa sai ga Baban Amir ya fito daga ɗakin Maman Amir ɗin, fuskarsa ɗauke da murmushi. Don iyakar ganin da ya yi wa Haliman ya tabbatar yau ango yake sak. Da idanu ta tsare shi zuciyarta kamar ta faso ƙirjinta ta fito, saboda kishi. Ta ci gaba da kallon shi har ya wuce ɗakinsa, ba tare da ya kula ma da abin da take ba. Wannan ɓacin ran ya sanya ta ruwan ti kawai ta dafa a gidan tsurarsa, tunda kowa na da biredi ɗinsa a ɗakin. Yawanci da daddare yake shigowa da shi ya baiwa kowacce nata. Ta yi hakan ne da biyu don ta ɓata wa Baban Amir ɗin rai. Abin da ba ta sani ba, ko a ƙasan silifas ɗinsa, ya san yau ɗin ko babu komai zai huce duk wani ɓacin ranshi. Ya shirya abinsa ya biya ɗakin Maman Amir ɗin tana zaune tana baiwa Abba nono. Ya ba ta kuɗin cefane haɗe da makullin ɗakinsa. Rufaida tana ciki, idan ta fita kya kulle, ya gaya mata. Kyawawan addu'o'in da ta saba ta yi masa ya amsa cikin walwala kana ya fice. Sai da ta gama ba wa Abba nono sannan ta goya shi ta fito, don tana son gyaran ɗakin Baban Amir ɗin. Shi kaɗai ne ba ta gyara ba saboda ba ta da dama a sannan, don girkin Maman Ummi ne da ta gama ta bai wa Rufaida. Ba ta son ta shiga haƙƙinsu. Ko baya ga haka ma ba ta son ta yi gyaranta wata ta ɓata mata. Ga mamakinta har yanzu Rufaida na cikin ɗakin. Ta gane hakan ne ba tare da ta shiga ba. Takalmanta da ta gani kawai ya shaida mata. Sai ta ƙyale ba ta shiga ɗin ba ta koma ta haɗa ruwan wanka ta yi wa Abba. Ta shirya shi ta sake goya shi sannan ta kuma fitowa ta duba ko zuwa yanzu ta fita daga ɗakin, sai dai har yanzu tana ciki. A karo na uku ne da ta ga ba ta da niyyar fita ta yaye labulen falon. Kana ta wuce uwar ɗakin don tana son gamawa da wuri ta ɗora abincin rana, saboda yara 'yan makaranta da za su dawo. Shame-shame ta same ta saman gadon daga ita sai kayan barci masu shararar sosai, wayarta a hannunta tana ta chatting. Ta ɗaga kai suka haɗa idanu sai Maman Amir ɗin ta gintse kamar bata ganta ba ta soma tattara labulen bedroom ɗin, don so take ta sauya mishi wani da ta siya, duk da mai sauƙin kuɗi ne amma suna da kyau. Har ta gama cire labulayen bata motsa ba, don haka cikin dakiya da shan magani ta ce mata, ina buƙatar space zan kintsa ɗakin. Wata miƙa ta tana tashi zaune sosai. Oh sorry, wallahi jikina ne duk ciwo yake, a gajiye nake.
Kin san halin mai gidan ne haƙurinsa kaɗan ne, bai da wasa ta wannan fannin. Juyowa ta yi sosai ta dube ta yacce take ta wani yatsuna. Murmushi Maman Amir ɗin ta yi duk da ta motsa mata kishinta, amma ba ta bari ta gani ba, ko da saman fuskarta kuwa. Ƙwarai kuwa, ni zan ba da labarin haka. Allah ya taimake ki ma da kika zo a ƙarshen lamarin. Kina da mataimaka masu karɓar miki shi, ki huta. Ni a lokacin da nake amarya ni kaɗai daga ni sai shi. Dukka soyayyarsa babu wajen da zai raba ya rage ta. Ni kaɗai nake tallafar ta. Ai an sha gwagwarmaya. Ki ce da ke ce ba za ki iya ba. Ashe ni ɗin ba ƙaramar jaruma ba ce. Shi ya sa kin ga yara huɗu cas ga goyon na biyar a baya. Ban da jarumi wa zai yi haka? Ɗum Rufaida ta yi, saboda ta fuskanci bayan maida mata magana da ta yi har da habaici, ba ta mori soyayya ba ita kaɗai. Don haka ta figi mayafinta ba tare da ta ce komai ba ta fice a ɗakin. Mara kunyar banza da wofi. Mu zuba ni da ke shege ka fasa. Ta ja ƙaramar kwafa ta ci gaba da aikinta. Gyara ta yi wa ɗakin na haƙiƙa komai sai da ta bi ta kan shi. Hakan ya ɗan ja mata lokaci. Inda Allah ya taimake ta Maman Ummi da ta ga ba ta komai sai ta taya ta da gyaran su kayan miya da sauransu. Tana bakin ƙofar suna yi suna taɓa hira. Zuciyar Rufaida kamar ta fito. Haka ta dinga leƙen su ta windo ɗinta abin yana mata ciwo. Daga ƙarshe da ta rasa yacce za ta yi ta hau group ɗinsu na WhatsApp ta soma ba wa ƙawayenta labari. Tana tsine wa su Maman Ummin da ba su san me ake ba. Suka taya ta suka zage su tas. Kana kowacce ta hau ba ta kalar tata gurguwar shawarar. Tana da zafin aiki ba laifi. Don haka tana kammala girkin bai fi da minti 5 ba yaran suka shigo. A sannan ƙamshin miyar da ta sauke bai gama tafiya ba, wanda ta ji spices ɗin da ta tanada tun ran da ta yi siyayya. Ai kuwa suna sallama kowanne ya soma cewa yunwa yake ji. Mubarak kuwa yaron Maman Ummi da ya ga itace a kicin sai ya riƙe cokali ya hau rawa.